Da dabba zai iya abin da ya ga dama a lokacin. Wannan ya yi saɓani da addinin Musulunci. Wannan ya kamata ki gane, in gane, maza su gane, mata su gane, Musulunci ya mana gata, ya mana daraja, ya mana kima da ya turo mana fiyayyen halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Matukar mun kauce hanyar Allah, shi yasa muke shan wahalan da muke sha a yanzu. Auren bashi da karko, auren bashi da kima, sai ki ga kaman aure ba daɗi, ko namijin ya ga bai yi sa'an aure ba. Wallahi ba wannan ba ne, rashin bin doka ne na Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi yake ja mana dukkan irin wayannan. Idan yau za mu bi neman aure na Musulunci, idan za mu bi soyayya irin na Musulunci, idan za mu bi ɗaurin aure na Musulunci, biki na Musulunci, zamantakewa na Musulunci, mun san ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, wallahi babu wacce za ta wahala. Amma idan za mu zamanto maza za su yi auren al'ada, mata mu yi auren al'ada, mu kawo mu sa a namu, bai yi kama da addinin Musulunci ba, kina alfahari da shi, kana alfahari da shi, mun zauna mun ce shi ne aure, to wallahi ba za mu zauna lafiya ba. Sa'annan Shaidan ya yi alkawari wa kansa zai ɗebi runduna cikin abin da yake ɓata masa rai a rayuwa shine sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka a wurin bukukuna akwai shaidanu. Yanzu misali nan da muke taro, ya ake ana faɗan Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan mala'iku ne suke zagaye da nan. Amma duk wata biki da saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, shaidanu ne, rundunar shaidanu su kuma suke zagaye da wannan bikin. Sai ki zaɓa, sai ka zaɓa. Idan muka ce za mu mutunta Musulunci da kimar Musulunci, to za mu samu daɗi, za mu samu ɗanɗano, za mu samu mafita. Domin aure shi yake ba mu zuriya ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da shi ranar gobe kiyama. Aure yana ƙara zumunta, aure yana hana zina, aure yana hana luwaɗi, aure yana sa bajinta, aure yana ƙara lafiya, aure yana sa nagarta. Duk wa'annan aure ne yake haifar da shi. Cikin abin da nake so mu duba yau, a zamanin jahiliya mata ana hana mu gado. A zamanin jahiliya mace ba a bata gado, ana mata ana ba a bata sadaki, baki kai darajar da za a baki sadaki ba. Mace, yawan mata ba ka'ida, sai ki ga mutum da mata 100, mata 50, ba ka'ida. Duk matan da ya gani kawai sai ya karo ya kawo kansa. Sa'annan ana auren muharrama. A lokacin jahiliya ana auren muharrama. Baban mutum zai mutu, ɗansa ya gado mamansa, ko kuma ya je ya auri ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma ɗa ne na uba ya auri matan uba. Haka babu ƙa'ida a lokacin jahiliya. A lokacin jahiliya ana sai da mata. A lokacin jahiliya ana ƙauracewa mace idan tana haila. In mace tana haila ba a barinta a environment ɗin da ake tare. Za a ɗauki mace a kai ta wani guri a je a ajiye ta, saboda wannan matan bata cancanci ta zauna da mutane ba. Sannan akwai a lokacin jahiliya munanan punishment da ake wa mata. Idan mace ta yi laifi a lokacin jahiliya, za a fitar da ke rana, a ɗaga idonki ya kalli rana sama. Sannan za a yi miki askin kai kwakwal, gashin giranki za a aske. Haka za a bakki a wurin ki zauna, bakki da mutunci, bakki da kima, bakki da daraja. Sa'annan a lokacin ana sanya mata aiki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo kira mata kayan karau. Now, mata da za a aura wanda ya kamata ya zama mai cancanta, mai kima, mai daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, lokacin da aka turo shi, lokacin da aka ba shi annabta, a lokacin shine ya ba wa mata daraja. Ya ce: "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arufu." Allah ya ce: "Inna akramakum indallahi atqakum." Ya ce: Ya ku mutane, mu muka halice ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, don ku fahimci juna. Sai ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Wannan yasa ayoyi suka zo inda Allah yake magana: "Inna muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati," har ƙarshe. Ya dinga faɗa yadda darajojin maza da mata yake. A lokacin kike ganewa, a ibada ne kike gane what a man can do, a woman can also do it better, amma ba physique ba.
Ba physique ba. Mace, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kayan ƙarau ce. Wannan mata tana da wasu haƙoƙi akan namiji, miji ma yana da haƙoƙi a kanta. Ba dabba ba ce, ba baiwa ba ce. Wannan mijin da za a aura, sai aka jawa iyaye kunne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai istihara in za a yi aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ja mana kunne game da maza, ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulqahu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ard wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addininsa, ba ku binciki iliminsa ba, ku binciki addininsa. Ya san Allah, ya san sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana mutunta kansa, yana mutunta iyayensa, ya san yana neman abinci na halal, ba haramun zai ciyar da ke ba, balle a haifa gurɓataccen 'ya'ya a zuri'a, a zuwa a gurɓataccen 'ya'ya society. Dole a bi wannan. Ba kuɗi ake bi ba, ba mulki ake bi ba, nagarta ake bi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ana auren mace don abubuwa guda huɗu. Ya gaya mana ana auren mace don kyanta, don kuɗinta, don danginta, ana kuma aurenta don iliminta. Sai ya sake ja mana kunne ga ma'abociya addini. Wannan ma'abociya addinin da za a aura, ita wannan mata, wanda ya aure ta ya yi ribar rayuwa. To ashe da namiji da matan ba aure kawai ake saka gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana, ya ma'asharal shabab, yana cewa taron samari, ya ma'asharal shabab laman istata minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku, ya ce yayi aure. Wannan aure da za a yi, domin aure yana hana namiji da abubuwa da yawa. To namijin nan da zai aure, sai ki gane, sai ya gane inda auren zai zama nagartacce. Aure na zama nagartacce ne, soyayya kawai ba ta ciyar da aure. Soyayya kawai, gwara ka sani, gwara ta sani, soyayya kawai bai taba ciyar da aure ba. Soyayya foundation ne na auren, amma dole namiji sai yana da abun yi, yana neman. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ce, ba za ki zauna kawai a soyayya ki ce za ki ci soyayya ba. Soyayya ba zai dinka miki riga ba, soyayya ba zai kai ta asibiti ba, soyayya ba zai bata wurin zama ba, soyayya ba zai ɗauke ta ya kai ta inda take so, soyayya ba zai bata ilimi ba, soyayya ba zai bata kayan kwalliya ba, soyayya ba zai riƙe ta ta zama wannan kayan karan da ake faɗa ba, ba zai taɓa riƙe ta ba. Dole ka samu abin yi. Abin yi ɗin nan, ko da shara kake yi, matuƙar halal kake ci. Wannan yasa zan kai mu wasu abubuwa guda biyu. Society mu ya lalace, dole mu muna daga cikin hannu a ciki da muke sawa muke bata society. Wata rana wani yaro yana zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama a majalisi, sai ya ɗauki takalmi, ya ɗauki takalmi sai ya wurga. Bai ji kunyan Annabi ba, bai ji kunyan sahabbai da suke zaune ba, ya ɗauki takalmi ya wurga cikin majalisi. Sahabbai hankalinsu ya tashi, waye yayi wannan abin a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai aka nuna, aka ce wani yaro ne. Sai ya kalli yaron, Annabi ya gane yaron, sai ya ce bari in gaya muku labarin yaron nan. Wannan yaron, wata rana baban shi ya taɓa wucewa wani gona, sai ya ga ƙwallon dabino guda ɗaya, an ajiye dabino, dabino ya faɗi daga itace. Bai san gonan waye ba ne, bai tambaya na waye ba ne, ya ɗauki dabino ya tura a baki ya ci. Ya ɗauki wannan gurɓatacciyar maniyin ya tafi gida da shi, ya yi mu'amalan aure da matarsa. Wannan dabinon dan ya ci haram shine aka haifi wannan. Mu duba, gurɓataccen dabino ne guda ɗaya. Ke yanzu da za a aure ki, an ce miki mijinki ga abin da yake yi, baya cin halal, ba halal yake ci ba, amma ke kin ce shi kike so. Ɗaya kenan. Abu na biyu da ya kamata mu gane wajen auren miji da kika tabbatar da aikinsa na halal ne, shi ma mijin ya tabbatar da yana neman halal. Wallahi billahi yana da cikin abin da ya bata mana society yau. Wata rana Sayyidina Abubakar yana zaune, yana zaune, yana da wani bawa wanda ya yanta. Bawan nan da ya yanta yana nan yana kawo mishi abinci every day. Lokacin yana Amirul Muminin, shi yake kawo mishi abinci ya ci kullum. Wannan bawan ranan sai ya kawo mishi abinci. Da ya kawo mishi abinci, sai Sayyidina Abubakar ya cinye abincin. Bai tambaye shi ranan ina ka samo abinci ba. Muna ganewa? Bai tambaye shi ranan ina ka samo abinci ba. Sai bawan sai ya ce masa, ya Amirul Muminin, na kawo maka abinci yau, baka tambaye ni inda na samo abinci ba. Sai ya ce, yi haƙuri, na manta, amma yanzu na tambaye ka, ina ne ka samo wannan abincin? Sai buɗe baki sai ya ce masa, lokacin da baka yanta ni ba, na yi aiki lokacin, a lokacin a jahilci na yi bokanci, na yi bokanci, aikin ya ci, Ba a biya ni lokacin ba, sai yanzu ne aka biya ni kuɗin, da kuɗin na siya maka abinci. Sayyidina Abubakar yana kan kujera yana zaune, ya tsomala hannunsa a baki, ya kwakulo amai, yana ta amai, yana ta amai. Sahabbai suka ce, "Ya Amir Muminin, ya isa haka, ai ka cire." Ya ce, "Wallahi billahi, idan zan cire last loman da zai fita a baki na in mutu, na gwammaci in mutu da in tafi da wannan abin da na ci na haramun." Biyu. Na uku, mata muna ɗaukar nono mu ba wa 'ya'yan mutane ba tare da sanin cewa mijinki bai baki izini ba, haramun ne. Haramun ne. Wannan bawan Allah ya shayar da, ya nemo kuɗi ya auro mata na halal. Ya shayar da su halal. Bayan ya gama aure, ranan matan ta kwantar da ɗanta yana bacci, ta shiga ta dafa mishi abinci. Kafin ta dawo sai yaron ya fara kuka, sai makociyarta tana shayar da yaro, sai ta tsallako ta zo ta samu wannan yaron yana kuka, yana kuka, sai ta ɗauki yaron sai ta bashi nono, bata nemi maman ba. Baban yaro ya shigo, ya zo ya samu ana ba wa yaro wannan nonon, sai ya karɓi yaron shi, ya matsa bakin yaro, ya matsa wuyan yaro, sai da ya amayar da wannan nonon da ya ci ya sha. Wannan yana nuna mana ke yanzu mijinki yana zaune, mata magabata abin da suke wa mazajensu idan sun fita nema, bin su za su yi su ce masu, "Yanzu kina sweetheart, Allah ya dawo da kai lafiya, sweetheart." Duk abin da ya baki, baki bincika. Su mata magabata idan miji ya fita zai tafi, za su bi shi, za su gaya masa cewa ka sani cewa akwai wasu abubuwa, wutan jahannama ba za mu iya haƙuri da wutan jahannama ba, amma ka sani yunwa na duniya ba zai kashe mu ba, da ikon Allah za mu iya haƙuri da yunwa na duniya. A nema mana halal. Cikin abin da zai ba da nagarta a gidan aure shine a samo halal, a ciyar da iyali halal, a shayar da su halal, a musu sutura na halal. Wannan yana da cikin abin da yake taimakawa. Wannan yasa idan mutum zai nemo sadaki, ya nemo sadaki na halal, ya ajiye ta a wuri na halal. Ba ki dinga duba wani flamboyant kind of life da za ki dinga yi a rayuwa ko da za ka riƙa yi, a zo a yi rayuwan ƙarya, an jima a koma Allah da manzansa su ta tsine wa wannan auren, babu nagarta a auren. Wallahi auren mu yana da cikin abin da yake gina mana society. Idan muka bata shi, mun shiga uku. Wannan yasa ya kamata mu mai da hankali idan an ɗaura aure. Ana ɗaura aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karantar da mu wasu abubuwa. Ya ce idan aka je gida za a yi jere wa mata, don kusan how dangerous aure is. In ba a bi hanya daidai ba, wallahi yana da cikin abin da yake bata mana rayuwa. Ke kin ɗauka cewa idan za a je event, a je dinner, a yi party, ko maza su je su organizing, ana gani kamar an ɗauki yarinya an baka, tana ƙarƙashin ka, babu tsoron Allah, sai ka dinga gani kamar kai ne kake da iko da ita da komai, babu Allah a ciki. To ya kamata mu san wannan, mu san wannan, ya kamata mu san wannan. Lokacin da ka auro wannan matar, an kai ta gida, ga gidanta, mata, iyaye mata, iyaye maza, ya kamata mu san wannan. A ɗakin da ake sa amarya ko a gidan da ake sa amarya, in an yi jere, muna saurara? Idan an yi jere, bayan an yi jere, kar ku bar ɗakin jere haka, saboda na faɗa, shi shaiɗan abin da yana da wurin mulkinsa akan ruwa. Kowane garin Allah ya waye yana zaune akan ruwa, zai tara 'ya'yansa shaidanu ya ce su fita aiki. Da yamma idan ya yi, kowa zai kawo report, zai ce masa, "Ni na sa yau an kashe wani," zai ce, "Baka yi aiki ba. Ni yau na sa an soke wani, ba yi aiki ba. Yau na sa an yi zina, an yi luwa, duk wani atrocity da kuka sani, ba aiki ba ne." Sai wanda ya sa auren wace da wani ya rabu a ranan, shine wanda ya masa aiki. Zai sauka a kujeransa na mulki, wannan wanda ya masa aiki zai hau ranan, zai zauna a kai, zai yi kafafa. Muna ganewa? Wannan yasa ɗakin da za a sa amarya, ga addu'an da ake a ciki. Muna ganewa? Ana tofa Suratul Baqara a cikin ɗakin da za a sa amarya ɗaya. Ana yin a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq a ɗakin amarya. Abu na uku, ana ɗebo ruwa. Abin da yasa na yi wannan, saboda ga maza a zaune a nan, wani lokacin sai ki ɗauka tsafi ne, amma addu'a ce. To mazan ba su sani ba, ke baki sani ba. In an kawo mata sai a ɗauka ko tsafi ne, ba tsafi ba ne, addu'a ce ta sunna. Za a ɗebo ruwa a bucket ɗan kaɗan, sai a ɗebo tsuntsiyan kwakwa, shine ya fi ƙarfi ko sabon tsuntsiya da ba yi komi da shi ba, sai a tofa wannan addu'a: Bismillahi amsaina billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u, wa bi izzatillahi alladhi la turamu wa la tudamu, wa bi sultanillahi almani'u nahtajibu, wa bi asma'il husna kullaha a'idhan billahi min al-abalisa Wa min sharri shayatin al-insi wal jinni, wa min sharri kulli mulin aw musir, wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar, wa yakmunu bil layli wa yakhruju bin nahar, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sta'aza bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa a ruwan, sai a kawo Suratu Safat, ayoyi 10 na farko, sai a tofa, sai a ɗauki tsintsiyan, sai a yi bismillah, a watsa a gidan gabaki ɗaya. Duk wani shaidani ko asiri aka yi a gidan zai fita, ko asiri aka yi a cikin gidan zai fita. Sai ki kulle. Ba amarya aka kai ba, ko ke ce kika ga gidanki na dugu-dugu, fada yana yawa tsakaninki da mijinki, wani lokacin watakila an shigo gida babu sallama. Yanzu ga irin ginin da muke yi, toilet yana cikin ɗaki, wani a toilet yake waya, a toilet yake waya. Ba mu da tarbiyya na toilet. Daga toilet ɗin nan aljanun nan ba su sake ba. Wannan Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, neman tsari daga shaidanu mata da mata, maza da matan nan suna nan, sai su shiga ɗaki, sai kiga gidan aure ya rikice. Mu kuma ba mu saba da addu'a ba, sai korafi, sai kai ƙara. Wanne yana cikin masifa. Sa'an nan idan an kawo amarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a nuna cewa an kawo amarya. Yaya ake nunawa? Ba da ganga ba. Duk kiɗin da aka yi shi da ganga, Allah ya tsine ma wannan abun. Duk bikin da aka yi shi da gangan, Allah ya tsine masa. Abinda kawai za a yi, muna ganewa, abinda za a yi shine wannan dundufan. Kuma abinda ake so, ba da waya ba, karki ɗauki waya. Mata su yi bikin su normal. Za ki iya cire hijabi, ta cire hijabi. Muna ɗakin nan ba kyamara ba komi, wallahi za mu sha rawan mu, amma bai fita waje ba. Mu yi kiɗin ƙwaryan mu, mu shantake, mu hole. Amma ba cewa maza ba, mata aka cewa. So ke da kike ɗaukan masu kyamara ki kawo, a ɗauke ki a fita da ke waje, kashe aure ya fi dubun nan, shine matsalar. Muna ganewa? Idan an kawo amarya, ango sunna ne ya ba wa amarya abu mai daɗi ta ci. Kafin nan za su yi sallah da shi da amarya raka'a biyu. Idan amarya tana haila, ba za a yi sallan da ita ba, sai in ya idar sai ya kama goshinta nan, zai kama ya yi wannan addu'an: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaihi. Wannan shi ake tofawa abun hawa, ake tofawa mata. A lokacin zai tambaye ta. Wannan shine amfanin auren mai ilimi. Duk iliminta, ita a ƙasan shi take. Wannan ina jan kunnen iyaye maza da mata da muke cikin hall ɗin nan, ba daidai ba ne idan za a yi aure a ɗauki yarinya mai ibada, mai ilimi, a ce ɗan uwansu ne, a ɗauki yarinya a haɗa ta da namijin da bai san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Mace tana ƙarƙashin namiji ne da zai controlling ɗinta, ba kuɗi ake bi ba. Mu ji tsoron Allah wallahi. Idan ya zo aka ɗaura wannan auren, bayan an gama ya tambaye ta addini, ya ake tsarki, ya ake wankan tsarki, ya ake sallah, duka wannan sai don saboda ya samu nutsuwa cewa zai sadu da matan da za ta yi wa 'ya'yansa tarbiyya, 'ya'yansa za su zauna a mahaifa mai tsafta da za ta ba wa 'ya'yansa tarbiyya. Wannan shine abin tambaya. Bayan nan ana ba wa mace abu mai daɗi ta ci. Yawanci Hausa Fulani mun saba da kaza, haka ne ko? Hausa Fula ba laifi ba ne, duk abin da ya fi shahara a wannan dangin. Kamar ni kullum na faɗa, mu 'yan Nasarawa State ne, mu kazan ma ake ɗauka, ba a yanka ta, haka ake ɗaukanta a jefa ta a miyan wake, haka ake jefa. Kowa da al'adansu, kuma al'ada ne wanda Musulunci bai hana ta ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, madara. Madara ya bata. So lokacin da aka zo, lokacin da aka zan nan, zai karanta da ita wayannan abubuwa. A lokacin su fahimci juna, ya gaya mata Allah, ya gaya mata in bata ta manta, ya sake gaya mata aikin da yake yi, ya gaya mata abin da yake so da wanda baya so, ta gaya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda ake mu'amala, a karkada gado da juyayyen rigan bacci ko bedsheet, a juya shi, a yi bismillah, a karkada gado su uku. Ya koya mana Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana kafin a sadu. Wannan yana mana tanadi ne saboda gurbataccen shaidan yanda zai bi jini ya gurbata ƴaƴan da za a haifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan akwai janaba a jikin ma'aurata, in dai akwai janaba a jikin ma'aurata, babu mala'ikan da yake tsaro. Mun gane wannan? Babu mala'ikan da yake tsaro a wannan daren. Abin da ya kamata shine za a tashi a je a yi alwala. In dai ba a yi wanka da daddaren ba, za a yi alwala, a cire maniyi a jiki. Idan aka zo wannan ne, sai Allah ya wakilta wani mala'ika guda ɗaya ya tsaya yana tsaron amarya da ango ko ma'aurata. Idan kika kwanta da janaba, to a wannan daren, shi yasa bokaye da 'yan tsafi suke amfani da dare su cutar da mutane.
Wannan kuma ya zama cikin abin da ba a karantar da mu. So tarin yawa idan muka zo karantarwa a aure, gani ake kaman iskanci ake yi, gani ake kaman iskanci ake, ko isa ne ba a isa ba. Abin da ya kamata mu gane da yawa ya kamata mu gane mun zubar da shi. Muna ganewa? Idan mace ta zo a wannan lokacin, ɗa nagartacce, idan ba haka ba, idan shaidan ya bi wannan mani, akwai matsala. Wannan miji da zaki aura ko mijin da za mu aura, malam ango ya sani cewa Allah subhanahu wataala ya ɗauki amananta ne ya bashi, ya ɗauki amanansa ya bata. Amanan kuma yanzu a halin da ake ciki ba ita kaɗai ba ce matarsa, matansa guda biyu ne, ita ce ta biyu. Ya sani cewa abu ya ƙaru a kansu, ba ɗaya ba ne ba. Dole ya zama adalin namiji. Inda garan gizon take saƙa kenan. Wani lokacin zaka gani kaman ko zaka iya, amma wallahi dole matan sai sun taya ka da addu'a, ka taya kanka da addu'a. Dole sai su zama masu nagarta. Abin da ake yi in an aure mata biyu, uku, huɗu, mata ake ba su rabon kwana su zaɓa, hakkinsu ne, ba hakkin namiji ba ne. A takbir! Surutun fa ya fara yawa. Ni kuma ina da matsala, duk wanda ya san in surutu ya min yawa zan aje mic. Idan mutum mai mata ya auro wata mata, ko biyu ko uku ko huɗu, mata su ake kira su zauna, su suke rabon kwana. Idan yanda suke so da safe za a yi canji, su za su faɗa. Inda rana suke so a yi canji, su za su faɗa. Inda daddare suke so a yi canji, su za su faɗa. Idan aka zo in ya yi tafiya, idan ya yi tafiya, idan kwana 2 yake da shi a nan, idan ya bar kwana 1 a nan, misali ya bar kwana 1 a nan, muna ganewa? Ka san in ana hall, abin da ba ku sani ba, idan ana hall a cikin mutane akwai shedanu. Wallahi, wallahi billahi, Allah ba wasa ba, a cikin mutane akwai shedanu. Akwai wanda baya son wani ya amfana kwata kwata, akwai wanda baya son wani ya amfana. Surutu na yana jin wani abu a jikin shi yana sokalin shi, dole sai yayi magana. Allah dai ya tsare mu daga sharrin masu sharri wallahi.
Jama'a, assalamu alaikum. Da Allah iyayena mata ku yi haƙuri, abin da ake yi na ana yi domin mu ne ga baki ɗaya. In har za ku zo ba ku saurari abin da take yi ba, to zuwan ku bai da amfani, gara ku tashi ku tafi. Ku ba ta aron lokacin ku, ita ma ta dace ta samu ladan abin da za ta gaya mana a wannan gurin. Dan Allah dan Annabi kowa ya yi haƙuri. Minti kaɗan, nan da minti 15 kowa tashi tafi gida insha Allah. Dan Allah ku yi haƙuri.
Na gode. Muna ganewa? Idan ku ne kuka raba, ku ne kuka raba. Idan ya miki, idan abin da nake so mu gane, idan mace tafiyanta ne, kika yi kwana ɗaya da miji, kina da kwana 2, kwana ɗaya kika yi da mijinki, sai kika ce ranan zaki tafiya, kika tambaye miji izini, ya baki izini kika tafiya. Idan kika dawo ba a rama miki kwana dan tafiyanki ne. In kika dawo ba a rama miki kwana, da fatan amarya kina ji, ba a rama miki kwana domin tafiyar ki ce. Idan miji ne ya aike ta, je ki gaida mamana, ta tafi wani gari, ko je ki, shi ne ya aike ta, tafiyansa ne ko? Idan ta dawo shine ake rama mata kwana. Mun gane wannan? Idan aka zo in ya zaɓa miji, Allah subhanahu wataala ya bashi yancin, idan ya dawo daga tafiya zai iya zaɓen ɗakin da zai sauka, amma kar ya zauna a gefe guda ɗaya kullum. In ya sauka a nan yau, zai iya sauka a can gobe. Idan aka zo a cikin ma'aurata da ake zaune, sai aka wayi gari a cikin wayannan ma'auratan da ake zaune yanzu an raba kwana. Misali, lokacin da ya dawo yana shiga ɗaki da daddare ne, in bai gane ba sai a zo a mishi bayani, dukkan ku biyu ku zauna ku mishi bayani. Wani lokacin maza na rikicewa, ba sa gane me ake ciki. So ba faɗa ciki ba ne. Malam ango, kana ji, akan minti 1 na mata wallahi za ta iya ji kamar za ta mutu. Mace, Allah subhanahu wataala ya yi mu da wani irin abu. Maza abin da Allah yake ba su ego su sani, duk mace in kina son ki kama ɗa namiji, ki kama sirrin ɗa, kar ki ɗauka babu successful aure. Wallahi a cikin hall ɗin nan na san da yawa mata, akwai women that are successful in their marriage. Why? Because suna da haƙuri, suna da juriya, sun sa Allah a gaba, sun bi sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sun ɗauki auren ibada, kuma nufinsu shine su shiga aljanna da auren su. Muna gane wannan? Wannan shine nufin su. To a cikin wannan yanayi na auratayya, idan kika ɗauka, za ki zauna ki duba ne menene mafita. Shi ɗa namiji yana son a kambama shi na farko. Duk matan da kika mai da miji, kowane irin miji ne, wallahi miji kowane iri ne, in dai sunansa namiji, to yana son a mutunta shi, a kimanta shi, tunda Allah ne da kansa ya ce arjalu qawwamuna 'alan nisa.
Maza su ne zama da mata, ko babanki ne, ko ɗanki ne, ko wanki ne, ko wan ƙaninki ne, ko mijinki ne, matuƙar ɗa namiji ne, Allah ya bashi wannan baiwan. So idan ku Allah ya bashi wannan wayan, me yake so a rayuwa? Za ki zo ne, muryan da kike yi yanzu, wannan murya na Juwairiya ba shine muryan gidana da mijina ba. Dan ban isa ba, wallahi ban isa ba ko da bakin wasa. Mace, bari in faɗa miki, wata macen in tana magana da mijinta, in an ce miki ita ne baki, saboda ko tana da golden voice wanda muryanta yana ratsa zuciya. Shine na farko. Abu na biyu, mace na da sirri a turare. Mace na da sirri a turare. Mace mai wayo ba ta tara turaren banza da wofi akan miro. Mace mai wayo ita ce mai mai da hankali duk turaren da ta sa. Idan mijinta ya ji kanshi ya ce, "Kai, turaren nan ya mun daɗi," ki makin shi, ki ajiye shi. Ba turaren yarwa ba ne, ki ajiye shi. Turare, abin da yasa aka hana mata sanya turare, Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi me ya fi so a rayuwarsa, ya ce turare da matansa na aure. Wannan shine ɗa namiji, wannan sunna ne na ɗa namiji. Turare, zan ba ku labarin wata ta ce, "Malama Juwairiya, tun da ake cewa turare haramun ne, ban taba sanin turare haramun ba ne sai da wannan abin ya faru da ni." Tana aiki a wani guri. Ta ce oganta kowane safe idan ta zo ta gaishe shi, sai ya daka mata tsawa ya kore ta. An yi yafi a girga. Sai ranar tana gaya ma wata ƙawarta, "Ni na rasa mene ma wannan ogan, kullum idan na zo na ce masa kaza, shikenan sai ka ji ya zauna kawai yana ta mun faɗa ni ba." Sai ya ji, sai ya kira ta, sai ya ce, "Ni tun da nake a rayuwata ban taɓa zina ba. Ni da ikon Allah ina so in mutu da ikon Allah ban taɓa zina ba." Ya ce, "Duk lokacin da kika sa turaren kika shiga office ina, sai in ji kawai hankali na na nema tashi, hankali na na zuwa wani, shi yasa bana son ki zo min office. Wannan shine da dalili. Ke kwa kin ce ba za ki daina sa turare ki fita da shi ba saboda ki san menene turaren ba, amma mijinki a gida bai san kanshin turare ba, sai za ki fita ki feshe wannan fishishi, ki feshe wannan." Wani mai NAPEP ya gaya mu, ya ce wata ta shiga NAPEP ɗinsa, sai da ya mata Allah ya isa da goyo a bayanta, amma ya tambaye ta, "Ke matar aure ne?" Ta ce, ya ce mata, "Allah ya isa, Allah ya isa." Ta fita ta tafi. Mun gane wayannan, mu kiyaye. Abin da ya biyo baya a gidan aure shine mace ya kamata ta iya kirari. Kirari yana daga cikin abin da yake taimakawa ɗa namiji sosai. Duk duniya yana jin shine sarkin gidan shi. In kina ganin Tinubu ya isa, to mijinki ya fi Tinubu isa. In kina ganin Tinubu ya isa, to mijinki ya fi Tinubu isa. Yana dan an sa masa hula, an karya babban riga, zai fita. Zaki zaki ne a dawa, amma zakin Juwairiya ya fito. Ƙananan zakanya kuma tsaga, mai gida ya fito. Za a kauce. Yana yi, ana sa masa hula, "Allah ya tsare yallaɓai, Allah ya kiyaye, Allah ya bada sa'a, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya tsare ka, Allah ya baka halal." Ana raka shi har ƙofa, ana faɗa, ana jinjina masa, yana tafiya. Wannan yana jin shine mai gidan. Idan ya dawo, kin kawo ruwa, ya abincin shi, komi ready, ran shi a ɓaci, ya ga kin yi kwalliya, yana magana kina nutse, ya san ya zo inda ya biya sadaki, ya san ya zo inda yake ciyarwa, yake shayarwa, yake suturarwa, ya san ya zo inda yake da iko da mulki. A wannan yasa a rayuwa ake tambayan mace in suna courtship da miji, a tambaye ta. Wannan shine part of the counseling da mu muke zubarwa. Wani abinci ya fi son ci, baki sani ba. Wani kalan kaya ya fi so, baki sani ba. Me best turaren shi, baki sani ba. Me yake bata mishi rai, baki sani ba. Duka wannan ba sani ba. An zauna hira, ke dai ki ji kwalliya, ku zo kuna ce taɗin fim, taɗin banza. An banki kin girma, ya girma, ba dan komai, ku fahimci juna ne. Hadisai nawa ya haddace? Babu. Ayoyin Qur'ani yau haddace? Babu. Sai taɗin Hausa fim, a labari na an tsaya kaza, a kwana 90 an tsaya kaza. Ina zai kai mu? Wannan dole a sani. Sa'annan mace ita a rayuwarta kuma, ki sani, mijin wacce ba mijina ba ne, ba mijinta ba ne. Mijina dole in san waye mijina, ke ma ki san mijinki. That's just the plain truth. Idan mijina yana son kitson baya, in kitson baya yake so, naki yana son na gaba, dan ya miki ya baki. Ni kuma wataƙila mijina yana min addu'a ɓoye. Kyauta yana ƙara danƙon soyayya. Mace ita abin da kun ga miji yana son a kambama shi, yana so a respect ɗin shi, mace kuma tana so a yaba ta. Duk ɗa namijin da ya iya yaba mace, za su zauna lafiya. Wallahi sai ta daɗe bata masa ciwo ba. Wani lokacin mace tana ciwo ne ba wai don ciwo ya dame ta ba, a'a, so take so kawai ya ɗauki hannunsa ya sa a jikinta don ya kula ta, ta ji she's important. Wannan wani paracetamol ne wanda duk duniya ba a sai da shi sai a gidan aure. That's just the plain truth. Duk duniya ba mai chemist ɗinsa, ba mai pharmacist ɗinsa, ba mai asibitinsa. Wannan paracetamol ɗin yana faruwa ne kawai tsakanin miji da mata. Ya ji magana yana fita, yana koyi da gidan magabata, yana da koyi da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ki sani, mijinki kar ya zama gwanjo wa mata. Ku yi ta faɗa, ku sake faɗa, ku sake faɗa. Eh, Juwairiya na da kishi, ku faɗa, ku faɗa. Ki zauna ke ki sake mijinki ballagaza a titi. Kowace mata ta riƙa hawa kan mijinki anyhow. Za a ci abinci, iyayenmu na da Allah ya saka musu da alkhairi. Idan cokalin mijinki ne, wallahi za ki ji kishi wata mata ta sa cokalin mijinki a bakinta.
Ɗauko cokali ki ajiye, kwanansa ki ajiye, plate ɗinsa ki ajiye. In ya zo cin abinci, zai ci abinci, kina zan to abin da zan shine sannan sannu da zuwa, a kin zo ne mai gida, da Allah barin bashi. Amma wata cewa za ta yi, ga abincinka a dining, babu ruwan wanka, babu magana, babu komai. At the end of the day, maza zan ja hankalinsu a nan. Bayan an samu mata da take cikin abin da yake damun mata, wayannan duk tsararrun da kuka gansa nan, wannan mazan da suke zaune yau su ne ambassadors ɗin wannan wa'azin yau. Wayannan da kuka gansu nan, aika zai kai, wayannan su ne ambassadors ɗin wannan wa'azin. Wallahi billahi sun sani, mun sani, dukanmu da muke hall ɗin nan, masu kallon ma social media sun sani. Cikin masifan da mata suke kuka a kansa yau shine menene? Wannan wayar. Waya, maza sun aure waya, mata sun zama fanko, maza ba su da time ɗin matayensu a gida. Wannan mata da yawa, ni Juwairiya na interview da su, wanda wannan ya sa sai ki ji ana cewa ta fara lesbianism ko tana bin mazan mutane saboda ba ta da nutsuwa a gidanta, ba ta da nutsuwa a gidanta. Shi yasa da farko na fara, aure amana ne. Allah zai tsaye da mu akan amanan da Allah ya bamu, wallahi, akan wannan auren. Akalla ba a ƙasar ba, bayan isha'i, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, namiji yana gida, ko da awa ɗaya ne ka samu da matarka, kwalliyan ka appreciating, kuka ɗan yi magana, ta ji damuwanka, ka ji damuwanta, aka ɗan sharing wannan moment ɗin together, she will live to be happy the next day. Amma ina daɗinsa mace a yi mata iyaka da waya, a ce wayan nan idan kika taɓa a bakin aurenki, wace ce waya? Me waya? A ɗauki waya kaga hoton mata a ciki, kaga chatting mummuna. Yau jiya muna conversation da wani jami'in tsaro, yana gaya min wani ne ya mutu a hotel, wani ne ya mutu a hotel a garin Bauchi, kuma babban mutum, tsoho mai 'ya'ya, ya mutu a hotel. Wallahi ‘ya'yansa da suka zo roƙo suke wa 'yan sanda, roƙo su suke yi, don Allah kar ku tona mana asiri, don Allah ku rufa mana asiri. Ya tona asiri, Allah ya gan shi. Yarinyar da ya kai ta gudu, ta gudu, ta bar shi, ta bar shi. Ina ga ran da zaka mutu a gaban matarka tana kuka, tana mutumin kirki ya rasu. Allah subhanahu wataala ya kai haske kabarinsa, Allah ya tsare shi, Allah ya yalwata kabarinsa. Kai ka san da ikon Allah ka samu shaidan alkhairi. Ina ga ranar da kake tabbatar da cewa waya, kana ganin kamar waya Allah ba zai kama ka ba. A ɗauki waya, a buɗe waya, a ga lalacin da kake a waya. Yau muna da 'yan cyber security, duk yadda ku kulle waya wallahi za a iya buɗe shi. Idan aka buɗe waya asirin ka ya tonu ko asirin ki ya tonu, ina rananta? Al'umma Annabi, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa auren nan amana ne. Muna ganewa? Abin da ya biyo baya shine idan mace tana da ciki, a gurguje, minti nawa ya rage? Gaya mun mintuna. Idan mace tana da ciki a minti na yi minti 35, ƙarfe 6 nake duba za a tafi gida. Idan mace tana da ciki a rayuwarta, roƙo ake da farko. In kina da ciki a rayuwa, ba zuwa ake a kai ki asibiti, the best hospital a gari ba. Yanzu ina so in ja hankalin ma'aurata, in ja hankalin ma'aurata. Akwai abin da ake kira surrogacy. Surrogacy, kina ce me? Baki ji ba? Surrogacy shine, surrogacy shine ana sai da maniyin ɗa namiji, ana sai da ƙwayayen mace. Ba ki aihuwa, kina da matsala, sai a je a siyo ƙwayayen mace a dasa wa matarka, ko a siyo maniyin ɗa namiji naka ya mutu a dasa wa mata. Ku gaya mu, akwai bambancin shi da zina? Akwai bambancin shi da zina? Babu bambancin shi da haramun ne. Mun gane ko? Haramun ne. Yanzu an kama wani a Abuja, likita ne, yana da asibiti, kuma ba musulmi ba ne. An kama shi a asibiti. Idan namiji yana da matsala, sai ya sayar da maniyinsa masa, ba sani ba, sai ya ɗosa wa mace mata a ciki, a haifa wani yaro barkate. Muna ganewa? Wallahi al'umma musulmi, mu natsu. Allah subhanahu wataala ya mana baiwa daban-daban. Matarka in kana roƙon Allah, ka kare kanka daga abubuwa da dama, Allah zai ba mu zuriya tayyiba wanda za mu yi alfahari da shi. In dai muna koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, wallahi Allah zai ba mu zuriya tayyiba. Wannan matan in ta samu ciki, farko abin da ya kamata kai, ka koma kai sujada, ta yi sujada, a gaya wa Allah. Sujadan nan da za a yi shine sujudu shukur, na godiya wa Allah. Dama mun sani godiya wa Allah ana yi da harshe, ana yi da zuciya, ana kuma da gabbai. Wannan shine sujudu shukur, ayi a gode wa Allah. Ba wow, wow, wow ko to zai zama wu. Mu ji tsoron Allah. Abin da ya biyo baya shine mace idan tana da ciki, hakkin namiji ne ya bata abinci mai kyau ta ci. Na ga wani fatawa da Abdallah, Malam Abdallah Gadon Kaya ya amsa, na yi dariya kamar zan yi yaya. Ya ce ana tambayansa ne, mata ce mijinta yana kiwon baru, yana kiwon baru a gida.
Sai in ba sa nan da 'ya'yanta, sai ya zo ya kama baru ya yanka, ya yi farfesu ko ya gasa ya cinye shi kaɗai. Mata da ta zo ita tana da ciki, damuwa ya ishe ta, kuma tana da son cin nama, bai siya mata ba, sai ta kama barun nan ita ma ta ci. Ta ce ta yi laifi, ya ce ki ci, Allah ya miki albarka, kin ci halal. Ta ci halal ko bata ci ba? Cikin na waye? Dan waye za a haifa? To abin da ake nufi shine ciyarwa da shayarwa da suturan nan naka ne. Idan mata tana da ciki, ciyarwanta daban ne. Ka sani ba da gangan take yi ba, wata toilet take zuwa, wata wallahi ba ta cin abinci, wani specific abu da za ta ci. Za ki ɗauka ƙarya ne ko za ki ɗauka wasa ne, sai kin yi. Mata ne a nan da yawa iyaye. Na taɓa yin ciki, 'ya'yana maza ne tas, mace na guda ɗaya ne. Na yi wani cikin da ba zan ciki ba zai zauna a jikina ba idan ba apple na ci ba da dambun kaza. Duk abin da na ci zan yi amai. Dan Allah, idan mijina ba mai haƙuri ba ne lokacin, ba zai kore ni gida ba kuwa? Ai zai ce wani irin cikin ƙarya ne wannan, daga apple sai dambun kaza, ƙarya ne wannan. Kuma ko dambu kika bani na naman rago, ko kika bani dambun naman saniya, zan yi aman shi. Amma idan na kaza ne zai zauna. Ciki ba abin da baya yi wallahi. Mu sani cewa Allah ne mai bayarwa. Mata, mu zamanto masu yi wa mazajen mu addu'a. Kar ki ɗauki bakin Allah yana da cikin wanda yake, mata muna da cikin wanda Allah yake karɓan addu'o'in mu nan da nan. Addu'an mu yana da cikin abin da yake lalata mana aure. Dan iskan mijin nan nawa, sha sha sha, kaza kaza. Ki zo kuma ki zo hankalinki ya kwanta, mala'iku sun karɓa addu'a, yayi mu'amala da ke, an haifi tsinannun yaya. Mu zamanto masu haƙuri. Shi rayuwa Allah ne yake jarabta mu dan ya ga haƙurin mu da juriyar mu. Allah ya ce innamal yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana ba wa masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa ba. Abin da ya biyo biya ya ƙarshen ƙarshe, na farko dama na fara aure ya haɗa zumunta tsakanin su. Dan Allah ku mutunta iyayen juna. Iyayen nan su suka ga cewa kun dace, su suka ga cewa kuna da mutunci, kuna da kima, kuna da martaba, aka haɗa auren nan. Kar a zo a dinga bin gefe ɗaya a bar gefe ɗaya. A mutunta su, a kimanta su, a daraja su. Kar a ringa amfani da wani dangi a ce zan ci ubanki ko zan ci ubanka. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Iyayen da suka ba da ku auren nan sun yarda da kimar ku da darajar ku ne suka yi wannan auren. Ba aure suka haɗa don a zage su ba. Dan Allah mu kiyaye bakin mu ya zama to mai faɗan alkhairi ba sharri ba. Da wannan nake cewa dare yayi, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Na san akwai da yawa masu azumi a nan. An fara wannan faɗakarwan da latti, gaskiyan al'amari ƙarfe 4 ya same ni a cikin hall ɗin nan. Ina zaune a cikin hall ɗin nan amma ba a zazzo ba. Amma abin da nake roƙo shine ɗan abin da muka faɗa, Allah ya sanya masa albarka. Allah Ubangiji ya sanya wa wannan aure albarka, ya ba su zuriya tayyiba, ya ba shi ƙarfin riƙe su, ya ba shi ikon ciyar da su halal, shayar da su halal, da musu sutura na halal. Allah ya haɗa kawunan su da ita da ƴar uwarta. Allah ya zauna da su lafiya, sa aure ne wanda za mu yi alfahari da shi, aure ne wanda za a yi koyi da shi. Allah ya ba shi ikon yin adalci. Ubangiji rahama, Ubangiji kuwa ya taimake mu mata baki ɗaya, ya zaunar da mu a aurarrakin mu lafiya. Wanda ba su yi aurarrakin ba, 'ya'yan mu mata da maza, Allah ya ba su mazaje na gari da mata na gari, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya taimake ƙasar mu Najeriya, ya buɗa mana kafa gabas da kudu, yamma da arewa, ya ji kan Malam Idris, ya masa rahama. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Masha Allah. A